Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 21. Dafe kansa ya tare da gyara fakin gefen hanya. Ya fito, Imam ya koma mazaunin direba, shi kuma ya zauna a na Imam, suka ci gaba da tafiya. Shiru shiru, ganin damuwar na son turka shi, takura shi, sai ya kunna karatun Alkur'ani cikin Suratul Rahma. Ya soma bi a hankali, Imam na taya shi. A haka suka isa katin gidan, mai gadin gate ɗin farko ya buɗe masu. Yana miƙo gaisuwa, suka amsa, Sadauki masa alkhairi da ya saba. Kana suka ƙarasa gate na biyu, wanda daga shi sai ainihin gidan da jama'ar ke ciki, wanda ya kasance sashi biyu, ɗaya na Hajiya Dada, ɗayan na Baffa, wanda yake yaya ga su Mami Fulani. Sai sashen 'yan aiki mata daga nesa kaɗan. Bayan su gadin ne mai girma wanda shi ne ya cinye kusan rabin gidan. Sashen ma'aikata maza kuwa na gate ɗin farko. Da ganin zubin gidan mamallakansa sun tara abin duniya. Sun samu Dada na zaune a sallaya tana jin carbi. Har gabanta suka ƙarasa suka zauna saman sallayar da yake irin mai faɗin nan ce. Bata jima ba ta shafa addu'a, suka taya ta shafawar. Imam na cewa, "Allah ya karɓa tsohuwar su mami mu mai ran ƙarfi. Ja'iri, ka zo kenan, ba za ka soma neman maganar ka ba? Mun same ki lafiya, Dada?" Sadauki ya ambata cikin natsuwa na daban, yana mai kamo hannunta ya damƙe a nasa, saboda sam bai wasan jika da kaka da ita. Sai ita ce ma ke jan shi wanda bai biye mata, sai dai ya murmushi. Wannan hali nasa ya sanya Hajiya Dada ta mashi wuri na daban a zuciyarta. Don takan ce wa ‘ya'yanta Aliyu ɗa ne ba jika ba, don haka ku bi min shi a sannu, amma hakan bai hana nuna masa ɓacinta sadda yake auri saki, don har sai da ma ya kai ya daina zuwa gaishe ta saboda gudun ɓacin ran da ke fuskarta. Alhamdulillah Aliyu Sadauki, ta amsa cike da kulawa. Ɗan murmushi mai sauti daga nan shi ma Imam ya miƙo gaisuwa, ta amsa cikin farin ciki. Bayan sun gama cin abinci wanda Hajiya Dada ta matsa sai sun ci tare da ita a kwano ɗaya, sai ta dubi Sadauki cikin rashin wasa ta ce, "Dama ina son ganin ka, don har na ba wa baffan ku saƙon ya kira ka, ya sanar maka ina son magana da kai, sai gashi ka zo." To Dada, Allah ya sa ba laifi ne ba. Akan maganar aurenta da Munira ce. Matsowa ya gabanta ya tankwashe ƙafa, kansa sunkuyi, alamun yana sauraron ta. Shafar sumar kansa ta ya ɗago cike da karaya, ya tsira mata ido. Girgiza masa kai ta tare da cewa, "Kada in ji ko in gani, domin ka bari na ji ko na gani, wallahi da kaina zan jagoranci korarku daga masarauta." Mai da kansa ƙasa ya domin ya gano Ammi ta sanar da ita hukuncin da Abba Ciroma ya ambata masu kenan. Aliyu, kada ka sake ka furta wa jininka kalmar rabuwa. Ko mun wuya ka yi haƙurin zama da ita, ko don kawo ƙarshen magauta da ke burin ka dawwama cikin aure saki. Yarda mulkin Mungaye zai gagare ka. Kana ji ko kana ji kana gani, waninka ya haye kujerar da ya fi dacewa da kai. Insha Allahu Dada, auren Sadauki da Nira mutuka raba ne takalmin kaza. Allah ya amshi bakinka Imamu. Amin. Mu dai fatar mu ku kasance wurin bin lamuran mu da addu'a. Sai nasara yayi ta samuwa a gare mu. Makiya su yi ta kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Wannan kam ana yi kuma ba za mu daina ba sai ranar da numfashinmu ya daina harbawa. Godiya muke, Hajiya Dada. Haka Imam da Hajiya Dada suka yi tafira akan lamarin tare da addu'a kaira. Sadauki dai bai tsoma baki ba saboda yadda jikinsa ya sanyi, har yana hasko ko ya fasa auren ne gudun samun matsala. Amma wata zuciya na nusar da shi illar da ambatar zancen fasawar zai haifar har sai ya fi matsalar da ke haskuwa. Sun jima a gidan domin sai misalin 11 dare suka yi mata sallama, ta raka su da addu'ar dawwamar albarka a rayuwarsu gami da zuri'arsu. Suna kan hanyar komawa, Sadauki yake sanar da Imam yadda suka yi da Abba Ciroma, wanda a nan shi ma ya gano dalilin maganar Hajiya Dada. Kada ka saka damuwa Yarima, kawai abin da za a yi shine ka yi duk mai yiwuwa ka kori aljanan nan, saboda na gano ita ke haddasawa kake rabuwa da matanka tare da bijiro maka da sha'awa don ka haƙi wa kuyangi ko faɗawa neman matan banza. Daga nan mulkin Mungaye ya fi ƙarfinka tunda sarautar mu na kamilai ne. Wani marin kamun kai bai taɓa hawa karagar ba. Jinjina kai Sadauki yayi tare da bashi labarin abin da ya faru sadda suka fito daga babban zaure. Ta sigar da zai yi saurin fahimta, kana ya ɗora da babbar damuwarsa a lamarin shine ɗaukar fansar da ta ce masa za ta dawo yi kan akan Mami da Fulani. Insha Allahu ta rabu da kai kenan, sannan ka mai da hankali wurin bawa Abba Galadima goyon baya akan dafa inda zai riƙa baka tare da jajircewa wurin miƙa lamuran ka ga mai bada kariya ba tare da gajiyawa ba. Haka ne, na gode da samun ka a matsayin ɗan uwa na jini. Babu komi, ni ma ina alfahari da samuwar jajirtaccen ɗan uwa mai zuciya alkhairi. Kau da kai Sadauki yayi na jin tsanar kansa na abin da ya aikata a gidansa na dajin Kabobo. Yana cikin yanayin ya tsinkayi maganar Imam.
Inda ke warware masa abin da ya faru a babban zaure bayan fitar su da Nira. Jiji na kai cike da alfahari da iyayen nasu, sannan ya sake gano dalilin guduwar shiɗaniyar aljana saboda tsoron addu'ar Abba Galadima ne, ba wai umarnin uwar ɗakinta ba. Na gode da fahimta, ɗan uwa Imam, insha Allah ɗana na farko takwararka za mu yi maka. Easy dai Malam Ali, ko dai ku yi wa aljanarka takwara ba? Ya ƙarasa maganar cikin dariyar shaƙiyanci. Mai da kai gefe Sadauki yana murmusa domin bai cikin yanayin biyo Imam su yi raha. Sai dai duk yadda ya nuna bai son surutu, Imam ya ƙi kame bakinsa. Sai labarai masu cike da ban dariya yake basa, akan dole yake murmusawa har suka iso cikin masarauta. Har bakin park ɗin Imam Sadauki ya raka sa, kamar ko da yaushe idan sun fita da daddare sai ya tabbatar ya shiga gidansa sannan zai nufo nashi. Yana saka kafa a falonsa saƙo ya shigo wayarsa. Ya duba ganin Abba Galadima ne sai ya buɗe da sauri. Koman dare ka dawo ka zo, ina neman sa. Kulle ƙofar ya nufi amsa kiran, inda yana isa bakin falon Mamman Hud na fitowa suka tsira wa juna ido. Cike da sauyin yanayin Hud, Sadauki ya kama hannunsa yana cewa, "Ya dai ɗan uwa, ina sa ka da daren nan, kuma me ke damun ka? Ka rame lokaci ɗaya." "Ban jin ka, Sadauki." Ya ambata cikin ƙarfi. Ware ido Sadauki ya cike da gigita domin amon muryar Hud har cikin ƙwaƙwalwa yake shiga. Yana shirin sake magana Abba Galadima ya fito. Ya nuna wa Hud cikin falon ya koma cikin sanyi sannan ya riƙo hannun Sadauki suka koma ta ƙofar baya suka shiga falonsa. Ya zaunar da shi a kujera tare da miƙo masa ruwan addu'a a kwaf. Babu musu ya amsa ya shanye tare da shafe fuskarsa. Kullum da safe da ruwan zaka riƙa karyawa, da haka da yammaci zaka riƙa zuwa kana amsa, sannan in Allah ya kai mu gobe zan tunasar da kai wasu azkar ɗin, don yanzu kam ka manta yadda ake yin su saboda shiɗaniyar aljanar da ke bibiyar ka. Ƙirjinsa ne ya harba cike da fargaba kada a ce Abban ya gane abin da ya aikata da ya sanadiyar aljanar take bibiyarsa. Na gano kai masa laifi ne wanda kalar laifin ya ɓoye gare ni, amma na hango ta yi nesa da kai bisa tsoron Munira saboda yawan ibadarta ba zai bari tana samun nasara a kanka ba. Da haka na ɗauki ɗamarar sake nesanta ka da ita na har abada domin tana taɓa tsafi barinta tana taɓa tsafi barinta tana raɓar ka hatsari ne ga lafiyarka da ma abin da za ka haifa. Na gode, Abba. Babu komai. Sai dai ina baka umarni da kada ka sake zuwa inda suke balle ka sake musu laifi. To Abba, dama a taron gadi ne na hau wani dutse ashe ta yi shanya ba tare da na sani ba. Na taka shi ne fa ta soma bibiya na. Ya sake yin ƙarya domin gano ko Abban ya san da labarin gidansa da ke dajin Kabobo. To daga yau an hana fita ran gadi ga kowa domin kare lafiyar ku da na iyalanka. Insha Allah, Abba. Madalla, tashi ka tafi, dare yayi. Sallama ya masa ya fito zuwa ɗakinsa cike da jin matsanancin barci. Da haka ko wanka bai samu gabatarwa ba ya faɗa saman gado barci mai daɗi ya sure shi. A gaba ta sanya shi tana kuka tamkar numfashinta zai ɗauke. Duk yadda ya so ta yi shiru ta ƙi sauraron sa. Sai shi ma ya fashe da kuka suka taru suka cika dajin da sautin kuka mai taɓa zuciya. Lamarin da ya kai su ga rungume juna cike da tsantsar damuwa. A hankali suke rage kukan har suka dakata suna shafar jikin juna. Cikin zalama da ƙauna yana shirin sake shigarta. Ya tsinkayi muryarta cikin rauni tana cewa, "Ina son Yarima Ali, ka zo ka ɗauke ni mu rayu tare. Na yi maka alƙawarin bin addininka tare da girmama abin bautarka. Ina roƙonka kada ka ƙi zuwa gare ni, wallahi ina cikin neman taimakonka." A firgice barka tare da kallon agogo ƙarfe 1:30 na dare. Yaushe na kwanta da zan yi mafarkin? Ya ambata cikin shafo kunnensa inda ta ɗora bakinta a kai tana ambata masa kalaman cikin rauni. Ikon Allah, ashe dai bata rabu da ni ba. Ai ko gobe zan sanar da Abba Ciroma dan na lura ta fi shedan shedanci. Wai ina son kai Yarima Ali. Ya kai ƙarshen maganar cikin maƙe murya kamar mace. Sai lamarin ya bashi dariya ya ɗan murmusa ya sako ya faɗa toilet yana mai jin damuwa da kukan da take yi. Haka jikinsa na son sake haɗuwa da nata. Tuno abin da ya gudana tsakaninsu cikin ɗan barci da ya kwashe sa, sai jikinsa ya mace ya fito bayan ba tare da ya aiwatar da uzurin da ya kai shi ba. Ya zauna bakin gado ya tsira wa cikin miro ido har bai san sadda wani barcin ya ziyarce shi ba. Ya zame gefe ya kwanta, ƙafafunsa zube saman kafet. Tsibiri. Lina ta kwashe sama da awa ɗaya cikin kogon, sannan ta bayyana gaban Tsidau ɗauke da Lima, wacce ko ina jikinta ke fitar da jini. Ya miƙo hannu zai amshe ta ta daka masa tsawa.
Ya ja da baya ta nuna masa cikin kogon ta ce, "Ka tabbatar ka ƙarasa gamawa da tarihinsu a doron ƙasa. Tunda suka taɓa min jini na, na rantse sun gama shaƙar ni'imar bil'adam." Bai samu zarafin magana ba, ta yi sama cike da kasala. Ya raka ta da ido sannan ya kalli kogon da ke fitar da ƙara marasa daɗin sauraro. Sai kawai ya kulle ido yana wasu surkulle, a take hayaƙi ya cika bakin kogon. Zuwa wucewar 'yan mintoci, wurin ya koma babu komai, tamkar ba a taɓa halittar kogon dutse ba. Na gama aiki na shugaba, don na aika su inda ba za su sake ganin bil'adam ba, balle su cutar da shi. Ya ambata cikin sharce gumi. Tafin hannunsa ya kalla hango Lina na ta gudu cikin cike da gajiya, yayin da kibiyoyin tsafi wanda Sarki Gamji ya aika mata da su suna raka ta cike da burin su cin mata su halaka ta, kamar yadda ya aiko wa jarumi Gauɗo. A gigice Tsidau ya furta, "Ranar sadaukarwa ce gare ki Gimbiya Lina. Ga ni nan tafe in cece ki, sai dai hakan na nufin mun rabu kenan, saboda suna taɓa ni zan ɓace wa gamuwa da ke na har abada. In koma inda na tuna na tura rundunar hadimancan. Gashi ba na son mu rabu ya ke shugabata. Ba tare da na taimaka miki kin hau ga mulkin tsibiri ba, amma in na bari aka kashe ki ban yi alƙawarin ba. Ki yi haƙuri, dole ne na yi wannan sadaukarwar don rayuwarki ta fi nawa amfani." Yana gama ambatar haka ya ƙwalla ihu tare da ɓacewa, sai gashi a bayan Lina ya tare kibiyoyin da suke dab da taɓa ta. Ƙarar shigarsu jikin Tsidau ya sa Lina fahimtar abin da ya so samunta, sai ta yi ƙasa ta sauka a wani tsauni ta tsira wa Tsidau ido, wanda ke ɗaga mata hannu cikin cewa, "Nasara ta ki ce shugabana, na tafi cike da kewarki, ki sanar da Juhfa ina jiran ta kada ta karya alƙawari." Daga haka ya ɓacewa ganinta, ta juya kai gefe tana share hawaye domin ta gano ta rasa amintaccen hadimin ta kenan. Ta zube saman gwiwarta ta fashe da kuka mai cin rai, tana hasko rashi biyu da ta yi na masoya. Shine a daidai lokacin Sadauki ke mafarkin tana kuka saboda yadda kewar saka shi a ido ya cika ƙirjinta sama da kewar hadimi Tsidau. A gefen Sarki Gamji kuwa yana ganin abin da Tsidau ya ɗauki mashi ya soka a saitin zuciyarsa. A take ya faɗi matacce babu ko shurawa. Dalilinsa na aikata wa kansa haka shine bincikensa ya hasko masa cewa in dai bai yi nasarar kashe Lina a wannan lokacin ba, to ita ce za ta yi nasara a kansa, ta kashe sa a gaban mabiyansa. Shi kuma da wannan ranar ya riske sa, gara ya kashe kansa da kansa. Afkuwar mutuwar Sarki Gamji ya sa Lina tashi cikin jin kuzari na daban ya kama ta, saboda kafin ya turo mata saƙon kibiyoyi sai da ya raunata kuzarinta har ya kai hadimanta sun soma nasara a kanta. Gudun kada ta halaka bata sadu da mahaifiyarta ba, shine ta fito ta umarci Tsidau da ya ƙarasa aikin. Cikin azama ta sungumi Lima da ke tsakanin rayuwa da mutuwa. A tsakiyar fadar da jarumi Gauɗi ya jinyarta sadda Sadauki ya haike mata ta sauka. Ma da ke hutawa ta taso a gigice tana tambayar Lina abin da ya samu ‘yar uwarta. Kasa ba ta amsa ta yi saboda alamu ya nuna Lima ta mutu. "Lina, me nake gani? Shin ke ce kika kashe min ya ko abban ku? Me zan sanar da ke ma? Shin ta yaya zan iya buɗe baki na ambata miki gaskiyar dalilin mutuwar ‘yarki cewa ni ce Sila? Lina, ki sanar da ni gaskiya kafin in gano da kai da kaina, wanda in na san kina da hannu ba zan yafe miki ba har sai na ga ke ma ba kya numfashi." Maganar ma ya dawo da ita tunanin da ta afka. Sai ta zube gaban ma tana cewa, "Gani ki kashe ni ma, gani gaban ki ki maida ni yadda ‘yarki Lima ta koma. Ba zan yi kaico ba in har ke ce kika yi sanadin bari na duniya." Ta ambata tana wani kalar kuka da tun haihuwarsu ma bata taɓa ganin ta yi irinsa ba. Hankalin ma ya kai ƙololuwa wurin tashi, dan a take ta samu kanta da nadamar ɗagawa mafi soyuwar ‘yarta hankali, wacce ke iya sadaukar da komi nata a kanta domin samuwar farin cikinta, saboda ba ta son a cutar da ita ne ma ta kawo ta nan fadar ta killace ta tare da tanadar mata hadimai wanda numfashi ne kawai ba sa iya yi mata don kulawa. Sai ta ji tamkar ta mai da kalaman da ta yi cikinta ya zamo bai shiga kunnuwar Lina ba. A hankali ta matso ta rungume ta cikin faɗin, "Na yarda da ke ‘yata, ki yi min afuwa, ɓacin rai ne ya janyo na furta kalama, amma na yi miki alƙawari ba zan sake ambata miki kwatankwacin hakan ba." Shiru Lina ta tana jin zugin da ƙirjinta ke yi mata na raguwa sakamakon jin kalaman ma da take fita cikin rarrashi. "Lina, ina son na rayu da ku, ba na son na rasa ɗaya daga cikin ku. Shi yasa na kasa mallakar kaina, amma yanzu na gane ban kyauta ba. Ki yi haƙuri ya ke ‘yata, abin alfahari na, mai share min hawayen kaɗai ce. Ba ki yi min komi ba ma, in ma kin yi min ya wuce har abada. Da kyau mai kyawun hali, amma ina roƙon ki da ki samo wa ‘yar uwarki lafiya, dan ina jin a jikina bata mutu ba. In kuma kin kasa, to ki ɗauke mu zuwa tsibiri gaban mahaifinku ya jarraba irin tashi sanin. In shi ma ya kasa, sai mu haƙura, lokacin ta ne yayi. Ma ba zan bari ki koma tsibiri ba saboda hatsarin da ke ɗauke cikin sa. Yanzu ya wuce da sanin ki, sannan Sannan zan yi bakin iyawana na ga Lima ta tashi, don ko ni ina jiyo harbawar jijiyar yatsarta na hagu. To shikenan, tafi ki aiwatar da aikinki, albarkar sarakunan tsibiri na farko har zuwa na yanzu ya lulluɓe ki. Godiya nake ma, na bar ki lafiya. Tana ambatar haka ta miƙe ta tsungumi Lima ta shige ɗakin sirrin jarumi Gauɗo, wanda a nan ne ya mallaka mata dukkan tsafinsa. Ma na ganin shigewarta ita ma ta faɗa ɗakin da take kwana da nufin taya Lina binciken, sai dai kuma tana shiga ta ji barci ya ziyarce ta. Sai ta kwanta, hadiman aljanun da suka saka ta barci suka kewaye ta suna gadin farkawarta. To masu saurare, a nan.